نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wato rana ta 15 a cikin wannan wata na Ramadan, wata mai alfarma, wanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya wajabta yin azumi a ciki, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna cewa duk wanda ya yi azumin watan Ramadan yana mai imani, yana kwaɗayin lada, kuma wanda ya yi salloli da ake wato kamar salatu, sallolin da ake yi bayan irin wannan nafiloli da ake yi, wanda ya yi su yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada a wajen Allah, غفر له ما تقدم من ذنبه, an gafarta mashi abin da ya gabata. ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Wanda ya yi sallah a daren Lailatul Qadr yana mai imani, yana kwaɗayin lada, shi ma za a gafarta masa abin da yake kan zunubi. Wannan yana nuna kenan ya kamata mu zama ƙara ɗamara, saboda shi Lailatul Qadr ɗin a goma ƙarshe da ake samu. Da yanzu an zo tsakiyar azumi, wato goma tsakiya da aka saura aka ƙarasa 20 goma na ƙarshe. Tun daga wannan goma ɗin yake zai zama a wannan wato goma da ke zuwa, saboda ibada da ake ƙarawa ko kuma nafilfili da ake wato ƙara jaddada su ta hanyar wato dagewa sosai cikin dare a kai bayan tarawih da aka yi, kuma ya zama to an jinkirta wani ba ko kuma karatun Qur'ani da sauran al'amura irin wannan. To duk wani aikin alheri ba sallah kaɗai ba ne aka yi a cikin wannan dare. To insha Allah da yawa. Sai ba insha Allah muke fatan Allah ya kiyaye mu ya sa mu cikin da za mu da sa'a. Insha Allah a karatun baya, idan ba mu manta ba, bayan mun gama darasi da muka yi a cikin ayatul Kursi, wato aya mafi girma a Qur'ani, mafi daraja, mun yi bayani sosai a kanta, kan cewa wato wani guzuri ne aka ba mu shi ta wannan aya domin wato samun sauƙi a rayuwarmu ta yau da kullum a duniya da kuma samun sauƙi a lahira idan mutum ya kiyaye aikata abin da ke ciki. To bayan wannan mun zo mun kawo bayani akan ayar da Allah yake nuna cewa addinin Musulunci ba a tilasta mutum ya yi shi. Shi addinin Musulunci addini ne na Allah wanda yake wato ya zaɓa wa bayansa cikin wato ya zaɓa wa bayansa wato su yi shi. Saboda ya zaɓe shi ya ce wato al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
A yau na cika muku addinin ku, sannan kuma na cika ni'ima ta a gare ku, sannan na zaɓa muku addinin Musulunci Ya zama to shi ne addinin da na zaɓa. Wannan duk ayar da nuna cewa babu tilas. Idan ya yi to, idan bai ci ba sai a ƙyale shi. Duk abin da mutum ya ga dama na bauta ma sai ya yi bauta. Idan bai yarda ba kuma sai ya ruwan shi, amma ba za a tilasta shi ba. Babu kuma wato Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa da musulunci ne shi ne miƙaƙƙiyar hanya, sannan kuma shi Allah yana da wato kuma da ne. Wannan shi ne wato bayani akan inda muka tsaya jiya, wanda a yau ɗin nan kuma za mu shiga sabuwar aya wanda Allah Maɗaukakin Sarki wato zai ja hankalinmu a kan irin wato taimakon da ya yi mana domin akwai waɗanda suka riga imani da gaske ba, saboda Allah bai sa cikin masu sa'a. Before we enter into the next section of our tafsir, what I say is that we still thank Allah subhanahu wa ta'ala for year of Even yesterday, we had a in fact, almost every day we used to know that before I move, so we are looking reach up to the the past 3 days, I remember. So, that Allah is a great opportunity. We have to each year, this is not but there is no anything better than you approaching the life the purpose of worshiping Allah Ta'ala, offering your prayers, so we thank Allah Ta'ala for making us to be among those that are still witnessing this day. Bless our lives. So I said last time, we finished the discussion of this very verse or the uses of Allah which consists of basic because because it consists of the greatest attributes of Allah subhanahu wa ta'ala. We said a lot of things about that, especially explanation. But I will not need to repeat what I said. But what I'm saying is that we should not forget our past. With the invitation of the we two main ways benefits of teach to give us things in our lives. He protects us and also Allah will give us back in hereafter. If we are lucky, we are This deen of Islam is the only true religion chosen by Allah subhanahu wa ta'ala himself. And I have completed my favor upon you. I have given for you You don't need to talk about what is required of you is to explain to the person. Let the person know what it is all about. Because there is a series of misconceptions. Some assume that the faith is terrorism. So, just to make those things clear. If person is among the ones who are talking, because Islam is simply a religion of submission to Allah subhanahu wa ta'ala, submission to the Creator, God who created everything. Submit yourself to Allah. That is the meaning of Islam. You give yourself to the one who created you. Not only you, who created the whole universe. So submit yourself, that is the belief. Not to talk any, we just, some people assume that if you become a Muslim, you are on top of the world. But it is not wrong. Islam is for everyone. That's why Muhammad was saying in the whole of mankind. وما أرسلناك إلا كافة للناس. We sent you to the whole of mankind.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
We sent you to the whole of mankind because everyone is supposed to accept this faith because it is for all of us. And that he came with the message, with the true message of Allah, inviting them towards what is good, asking them to protect and also giving them glad tidings and warning them to repent to Allah. Wannan shi ne saƙon na musulunci. Ka miƙa wuya zuwa ga Allah, kada bauta, kada bauta wa kowa sai Allah. A yanzu cewa ba za a bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai. Ba za a bauta wa mutum ba, ba za a bauta wa annabi ba. Shi yasa mu musulmi ba ma bautan kowa, ba ma bauta wa Annabi Muhammad. Muna bautan Allah da ya aiko shi. Ya kamata a bauta wa Allah da ya aiko shi. Wannan ya kamata a kuma sai muka zo wato kan wata aya ita ma za ta nuna mana wato ya tafi da wannan addini, domin addini ne na haske. Shi ne Allah yake cewa
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الله ولي الذين آمنوا. Allah shi ne majibincin waɗanda suka yi imani. Shi ne mai taimakon ku, wato wanda yake shiryar da ku, domin ko ya kare su daga abin da suke ƙoƙarin cutar da su, ko ya amfana da su da abin da zai yi musu amfani. Yukhrijuhum min adh-dhulumat. Shi ne wanda ya fitar da su daga duhu zuwa ga haske. Ya fitar da su daga duhun kafirci zuwa ga hasken musulunci, Allah. Shi ya fitar da mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah ɗaya, sallallahu alaihi wasallam, to shi Allah ne ya sa su.
Ba wayan su ba ne, saboda idan wayan ne, idan dukiya ne, wani ya fi dukiya wani ya fi duk wani abu da kake tunanin ko shi ne ya sa wani ya fi ka wani abu. Idan Allah ne ke tsini wato majibincin masu imani, wato shi da su, ya dace da su, ya rufa musu asiri, ya biya musu bukatu. Wannan ya sa na kafirci suka dawo suka karɓi haske na musulunci. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. Ko wani abun bauta wanda ba kuma da ya bauta shi abun shi ne babu shekaran da ya kuma misali kamar ma da sun shekara wajen 3000 suna bauta kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita wuta ɗin sai da ta shekara 2000 na ba saboda ita ce ita wannan wutar wanda aka haifa can ba da can ba da ta mutu gaba ɗaya kawai aka rasa me ya faru. Ashe an haifa da ko ba ta yi ya ko wata ko da shi an haifi wanda zai zo da hasken da shi ya da wannan shi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai da ya ba aka samu galaba. Saboda haka ya ce yukhrijunahum min an-nur yukhrijunahum min an-nur ila al-iman. Yukhrijunahum min an-nur ila al-iman. Yukhrijunahum min an-nur ila al-iman. Suna fitar da su daga haske zuwa duhu. Shi haske na shari'a yana fitar da mutum daga duhu. Shi kuma na ɓata yana fitar da mutum daga abin da yake cikin duhu. Kuma gaskiya kuma ya na fadawa cikin abin da ba daidai ba. Ulaika ashabun nar. Waɗannan su ne ma'abota wuta. Waɗannan su ne ma'abota wuta. Cewa sunan wuta ne wato ƙarshen kuma da ya samu ba zai iya kuma mai kirkin mutum kyautatawa shi da yin abubuwa masu kyau da gaskiya da waye-waye, ne bai bi Allah ba, bai bauta wa Allah shi kaɗai ba, to shi ne kuma hum fiha za su dawwama. Wato suka shiga wuta, matsalar shi ne ba za a fita ba balle a kuna da zama. In aka shiga za a ci gaba da shan azaba. Wato za a ci gaba da azaba. Babu yadda za a yi. Saboda haka rashin gane daidai ko kuma bin ɓata yana sawa ƙarshen mutum sai zama wato ya riƙe abu da yake ɓata ne, amma shi kuma sai ya zama ma shi ne hasken.
Bal ma sai ya ta ƙoƙarin nuna irin mutum da ke ne kamar wata rana na shiga bus daga wajen Apo a wannan bridge na Apo da ya shiga bus ɗin ne zan je wajen ne bus ɗin marafa ne. Da cikin tafiya kawai sai wata sista ta shigo. Tana cikin bus tana tafiya kawai sai can kuma ta gaishe ni. Ta gaishe ni sai ta fito da wasu daga cikin Larabawa. Sai na karanta. Da na karanta, sai na karanta, sai na ga abun mamaki. Abin da ke shi ne cewa wani yaro ne ba shi da lafiya. Sai ƙarshe dai sai rashin lafiya sai ya tsanani ma sai ya mutu. Aka kai su kanisa wajen bautarsu. Ana zuwa da shi lokacin nan kawai da shugabansu ya zo ya ga gawa, ya addu'a. Bai zo sati sai ya sai na daga aka da shi. You know what you do now? You know that because you told us that it means if the Holy Spirit is someone, you will not do such a thing. She said, "You know what, there is no miracle." Because this is what you are saying. Look at the rubbish you are saying here. You have don't you know that? Thank you very much. But then, let me you want to come here before you continue, what is your name? Are you from the same Are you also the Muslim? Because he knew the fact, ya san masa shi aiki ne. Ya san kuma ya san da sai tare da shi.
See, Jesus Christ came into this world to save us. He came for you and I. Our sins, not for our sins. Because we know that things He help us. The Bible says, the Bible tells us that the soul shall not bear the iniquity of but the Father healed the iniquity of. And the Quran said, "Walakin yuwaffihim." No soul will bear the consequence that another soul should have paid. No soul will bear the result that person committed. You commit an offense, you are the one who bears the retribution or the consequence of that offense. So, the body of the cannot be placed on us. Not the Father of In fact, misunderstood something. Jesus Christ, it is God that transformed himself to be able to to save us. This is the mistake we are making. God cannot transform himself. Because if God says he will not human being, he has created himself. He is the one that created human beings. In fact, you are reducing the perfection. You are showing me, in fact, this shows that you don't know who God is. God has perfected attributes. His attributes are perfected. You are So you can't tell me. Immediately I came down, everybody down. We know the thing there, they started to come again. But it was because it has taken a little time. Many people came, this and that. How many Jesus what many Jesus Jesus taught that we should You shall worship the Lord your God, and him only shall you serve. This is worship him. Abin da nake nufi da shi shine irin wannan aya tana nuna mana kaskanci cewa shi ne san yadda abin yake ba. Wasu ma suna ganin kamar mu ba ma son shi, ba ma son shi, ko kuma a'a, ba ma son su ne su isa da wanda haka da ce ci gaba da shi ne mun iya da Jesus ne shi ya sa su ma mun ke ne su wani God su ne da shi. Mun yi da shi, mun yi da shi. In fact, mun yi wani ne ne ne. In fact, he told us, That we in Matthew chapter 3, verse 15, I was this means I was So irin wannan discussions sai ka ga ta zama su fahimta. Kuma problem da ke faruwa wani lokaci, wato idan shi musulmi shi ma bai damu ya san wani abu ya shafa shi, damu ya san wani abu. Don suka zo suna bayanin nasu, suka karanta da kuma yadda amma in kuma ne za ka yi, za ka san ashe musulunci ya fi ma girmama shi. Na shiga wani tafiye, muna tafiya, sai da yake ne kamar
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
ذلك بأن منهم، because among them are the priests ورهبان and the monks. And they are not arrogant. Which is very, very well. So, we should not be telling you or we will be if you not accept, you not accept, you should know what the faith is all about, so that you will not misunderstand it. Because there are many misconceptions. Shi ma ba ki ci ba. No, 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 no. Yeah. There is no worship anybody except God. You don't worship. And they are following the teachings of Muhammad, which was revealed on the which was
Abin
dai rashin fahimtarwa. Kuma idan mutum ya fahimci abu sosai, ko bai shiga musulunci ba, zai zauna lafiya da kai, ba zai zauna lafiya da kai, ba za ku cutar da shi ba. Don mu addini ya koya Regardless of the nature of that. In order to attract you towards you. But you are assumed as if you are fighting him. Saboda haka, wannan shi ne gaskiyar lamari. Allah kuma sarki a ayar da ya
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce, ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه, shin baka ga wanda ya jayayya da Ibrahim ba ne game da lamarin ubangijinsa? Malamai suka ce, wannan shi ne na wani sarki da aka yi shi kamar yadda aka taɓa yi, aka yi shi sarki ne zaman kansa a zamanin su Annabi Ibrahim. Wannan sarki yana da ƙarfi da mulki mai ƙarfi, wanda ya kasance yana da mulki na kama, domin shi yana cewa shi ma shi ne Allah, kamar yadda ya ce shi Allah ne, shi ne Ubangiji kuma shi ma wannan saboda mulki da sarauta da dukiya sai ce shi ma shi ne Allah. Bai yadda a bauta ko shi za a bauta. Shi ne da ya ji labarin Annabi Ibrahim ya ce, aka kira shi ya zo, ya ce, kai yaro, ka ce kana da wani Allah, kana da wani Ubangiji ba ni ba? Ce Ubangiji na. Ka gaya wa Ubangiji ka. Sai ya ce, shi ya da wata alamar da ni hadu cewa ba gani ba, Ubangiji ya zuwa ga wanda yadda ya ga Ibrahim da wani إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. Sai Ibrahim ya ce, Ubangiji na shi ne Allah wanda yake rayarwa, shi ke rayarwa, fara rayuwa, sai ya so a ci gaba da rayuwa, shi ke samar da ita kuma sai ya so a ci gaba da yin. Sannan wa yumiit, kuma yana kashewa. Wato shi ne mai karɓar rai, shi ke samar da rai, kuma shi ke saboda haka shi ne mai bauta. قال أنا أحيي وأميت. Sai kuma haka ne, ni ma ina raya kuma kashewa. Idan dai kai takamar ka shi ne Ubangiji da kake bauta ma, ina cewa yana rayawa, ni ne kake bauta ma. Sai ya ce a kira mashi kundumomi guda biyu. Aka kawo masa kundumomi guda biyu, saboda Ibrahim ya ce, ban yadda kana kashewa kana. Ya ce, a kira Koma cikin na rayar da wannan ga wannan na yin da girman kuma ya bashi a cikin wannan da to ba wannan shi ne wanda kashe bai shiga ba, amma baya da za a yi da kawo wannan misali. Sannan Ibrahim ya ce, قال إبراهيم إن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. Na ji kai wannan rubin ka shi shi ne kashewa da rayawa a fahimtar ka. To Allah na Ubangiji na yana fito da rana daga gabas a kullum. To ina so kai ma tunda kai ma Ubangiji ne, to ka sa rana da ɗaya maimakon ka fito daga gabas, ka sa ka fito daga yamma. Wato tunda Allah na sa ka fito can, kai kuma a matsayin na Allah bai zama kai ka kiyar da ka sa ka fito can. Kun ga bai san za a yi da tambaya ba. Sannan sai rasa da zai ce shi ne Allah ya saboda haka sai wanda ya kafin cewa Allah sai ya wuri sai ya imauce, wato sai zama confused, saboda idan ya ya bai san a yi da tunda bai san za a tambaya ba, bai shirya. Don't know what to do. He was arguing with God. No God in Islam. But even there is no God. The thing that God, he was really the one that he owns many things. He has many He is the king. He has many things. So he controls. So you should go to worship. But then I told you that no, I'm not worshiping you, I'm worshiping my God who created you and us, who created everything. He said, who is that God? Ibrahim said, my Lord is Allah, who used to give life and take life. He's the one who used to let us live. He brought us to this land, let our life and God and he said, okay, I equally do the same thing. I cannot see it. But I can give life, I can take life. He asked someone to come out with his witness. He killed one of his witness and said, now what do you have to say again? Abraham said again, okay, since you said it, my Lord Allah is the one who used to send the sun through the east. Or why don't you send it to the west? If my God sent the morning to come from here, why don't you ask the morning to come from the right for the opposite direction so that you will accompany the world? He was then confused because he doesn't know what to do since he didn't have any question. He has no answer. Allah zai shaida mutane a zalimai saboda zalunci su ya girma, musamman da ake faɗa aka yi girman duniya saboda zalunci shi ya girma ba. Ya ce haka shi ma wannan Namrud shi saboda ya yi duniya da shi Allah. Ya mutum da shi aka yi da duniya da duniya. Da aka kawo kan shi ne ba shi ba. Ba shi zalunci da shirka ko ɗaukar matsayin Allah. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah bai shaida mutane a zalimai. Amma kuma ba ya ɗauka a kai da su. Yawancin su babu wani duniya. Wato ba wani shi. Amma kuma da suke.
Saboda za ku sun kuma a bayan shi manzo Allah ya kuma ya shi Allah ya yi gona ya sa mata hadika to ya ce gonar shi gona ce ta mai rahama kuma shi ne rahama. Ba mu ne wanda yake shi Allah ne zai kawai zai dawo. Sai dai wanda Allah ya taimake su sun yi kafirci, amma ba su ba su ce irin shi ba shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana cewa lalle lalle Allah zai shiryar da mutane irin su Namrudu kenan da makamantansu wanda suke kafirai. To a janibin aya ta gaba da za mu shiga yanzu, ana so a ƙara nuna wa ƙarfin ikon Allah ta rayarwa daga kashewar da rayuwar ta kan lafiya. Dan ke so a tabbatar mana da wannan gaba. Ba ku misali, ina da kawo misali ina da
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allahu Akbar. To a wannan aya an ba mu labarin wani abu da ya faru na mamaki. Akwai wanda ake cewa Ubayd, wanda ya kuma ce shi da da kamar da nasara ke cewa nasara ta ce.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Iya ne da su bai suka karkace, wato tun da suka karkace aka za su ba. Abin da nake so ce shi ne, shi Uzairu yana tafiya Isra'ila, yana cikin tafiya sai biyo ta lokacin wani sarki ya rubuta lokacin da ya kai ya ya ce an na yi da shi a kan wannan sai ya ce shi a ganin ka hanyar kuwa cewa da Allah ne ke aka cewa Allah ne ke rayuwa. Yanzu idan wani Allah ya ce yanzu za a samu yana cikin wannan tunanin.
Ba a dawo mishi da rai tun bayan shekara 100. Shekara 100 yana mace. Ya kawo mishi da don a nuna iko, don a nuna masa wani abu da zai iya mamaki shi aka yi a kan. Sannan kuma kafin ya dawo da rai, jakinsa ya gama zamanin ya mutu, ya zama ya rage ma ya zama duk da shekaru sun yawa. Shi kuma wannan garin da yake rayuwa a da yake mamaki, har ma wasu an sake samun wasu mutane sun zauna sun ci gaba da rayuwa bayan shekaru wajen 70 da wannan garin. Wasu da suka zauna. Sannan shi kuma ya ƙara 30, duka yana zauna a wajen. A jiya wani ya post ɗin hoton wani mutum ya mutu, amma ba a taɓa ganin shi ba ya zama. Ina zaune. Jiya ina ganin shi na ga yana zaune ya mutu a daji. Amma ko da ba wai daji ba da daji. Ga shi ya mutu, ba wani ba a shi. Shi a yanzu ya yi babban. Kaga yau ko ba wani shi. Wato abin da nake nufi, to shi Uzairu a zaune ne shi ma ya mutu. To amma Allah madaukakin sarki sai ya zo bayan yadda yake. A cikin aya ba a bayyana da cewa ya zama da Allah zai tabbata shi za ka yi cikin da shi ya zama. To ba wata ba. Shi ne wato ya dawo ne. Shi ne kuma da ya ba ya shekara 100 a da aka dawo shi da rashin ya yi kuma ya zama ya kamata ya to bai haka ba. Shi yasa da aka tambaye shi, shi ne Allah ta auka da zama ko kuma kamar misalin wanda ya wuce wata alƙarya, alhali ta rushe da baki ɗayanta, ta koma ga baki ɗayanta. Wato ta zama sai ko bayan ɗinta ko ta ina aka duba kawai yadda alamomin abubuwa da ke cewa mutane. Qala, sai ce anna yuhyi hadhihi al-ardh. Sai ce Allah zai rayar da ita bayan sun mutu. Fa amatahu Allah mi'ata 'am, har sai shekara 100. Thumma ba'atha, sannan sai aka dawo da shi, dawo shi da rai. Da aka dawo shi da rai, qala, sai aka tambaye shi, aka ce masa kam labithta, tun yaushe kake nan wannan waje? Ya ce labithtu yawman, ya ce yini ɗaya ko sashen yini. Malamai suka ce shi ma wasu daga cikin malamai ce dalilin da ya sa shi ne ya zo da safe ne yau, amma an dawo shi da rai da yamma. Yini ne. Bayan kullum da ya yi, bayan shekara 100, to nan da aka shi dawo aka dawo shi da yamma. Shi ne shi yasa ya ce labithtu yawman.
Ba ni ne ɗaya ba, kashi 100 na wani 100. Ba kana mamakin da Allah ya kare ka ba, to kai da ke an ci an dawo shi yana mamaki ko za a tafi shi an da an kare shi dan kan shi da sai mamaki. Dan ba ka kuma ga shi ne kuma ya ce da Allah ya san zuciyar cewa ya mamaki, ya ce wa fadlu ila ba a duba a cikin ba shi ba da shi ba abincin kuma da lalace yana ne tun yadda ake shi da yana don ka ƙara mamaki. Amma cewa kai inda ka kawo wannan tsawon lokaci wani ila kamar ka duba a wajen ka duba a wajen wani da ala wani da ala babu shi ya wuce ya dubi jakinka ya wuce a zama don mutum ya wuce zama lura da baka don kai ma iya ba ka yi san cewa wannan abubuwan da yawa tun kafin zuwa Annabi Muhammad. Kuma ga shi maza da ya za su samu labarin kuma ga shi kuma shekara 1400 ya zama aya za ci gaba da karantawa. Wanzur ila al-jawani, amma kuma da kake kallon zuwa kaifa nunshizuha, kaifa nunshizuha, yadda za mu dinga motsa ثم نكسوها, za mu ƙasusuwa za mu sa su tashi a kan kuma yadda rago yake na jaki. ثم نكسوها, sannan za mu fito da nama, fitar da nama da kuma fata, ya koma abin da kan jaki ya koma jaki. Ya ci gaba da kallo. Yana kuma yana da ke kawo zuwa kan tashi da kansu. Wannan kuma wani shi suka haɗu suka zama to shefin wato jaki. Kuma sai nama ya fito da shi haka mutum ya zama cikakken ya zama cikakke. Sannan kuma sai ya yi kuka, sai ya yi kuka da nuna yana da rai, ya motsa ya kuka na jaki da jaki. Shi Allah ce falamma tabayyana lahu, ya wato abin ya bayyana gare shi cewa ya ce a ya ce yanzu kan na yarda cewa ya yarda cewa Allah ke yi. Saboda haka abin da ake so mu gane shi ne Allah madaukakin sarki yadda yake ta kashe mu da muke tafiya kuma Allah ya ma'anar dawowa kuma shi ne ya mana tambayoyi kan abin da muka gudanar a duniya, da binciki kuma haƙƙoƙi tsakanin da iyayenka, tsakanin da iyalanka, tsakanin da abokanka.
Kowa ya kuma yi mu'amala da shi. Saboda haka ne za a tambaye ku ba yaya za ku ma'anar za ka bayar da kamar sannan kuma ya dace ba ku kuma a tambayoyi ko shi jarabawa kuma a shi don ma'anar rayuwa ta yi ma'ana. Saboda wani zai sa rayuwa ta yi ma'ana a duniya, wani rayuwa, sannan a cikin rayuwa wasu sun yi abin da ake cewa wasu ba da zai yi su duka ce ko ba a ba ko da kowanne. Saboda haka shi da abin da Allah ya sa ya sa Allah ya kawo mana don mu ba ta ba da imanin da kiyama ya sa ya kawo labarin amma ku ya ga ba shi ne bayan sun ya ga cewa A man called or named Uzair was born one time moving around. He came across a dead image. And according to historians, it was which was destroyed by one of the kings of that time. So this man, as he saw the place destroyed, he no over his back, he saw dead bodies of men there. So he started thinking about some of the previous living books. So he said that, no, there is a and I think this was when he was asking himself this in his mind, what is in the mind of everyone knows what was going about in the mind. So immediately, Allah sent an angel, the angel of death, to seize his life. So the man died instantly. Using, making this observation that took him up to a period of 100 years. He was there, there for a Then Allah revived him back. After which Allah asked, come here. He said, there is no one about you. I was only here for a day or Allah said, بل لبثت مئة يوم you are here for a period of 100 years. You are here spend 100 years. But انظر إلى طعامك، انظر إلى طعامك. Look at your food. Don't look at the man and look again. Because you really don't look around, you see your army. You cannot see it, but look at the bones there. But the Messenger will be studying your history or your story or anything like that, or that will be basically of investigation. Don't go in there to one. Okay, now, how will you look at the bones? Then you or shape those bones and form a skeleton of that, ثم نكسوها أعلم أن الله على كل شيء. Anything you can do. Wannan ya sa ya zamanto batun wato wannan abu sai zama ya shiga duk yan baya suna karanta wannan. Bayan wannan da Allah ya kawo mana na abu da ba duk da cewa wannan lokaci ya yi, akwai wata kisa da ya kawo amma za mu shi wannan amma da bambanci. Wanda ita kuma ta gaba wanda za mu fahimci cewa wannan abin da muke wato fahimta cikin karantar wannan shi ne yana ƙara mana imani da Allah da kuma ranar yana so imani da da akwai shi, shi ne yake dawo da rayuwa ya kashe da rayuwa ko mai da cewa akwai kiyama yake shi saboda Allah ya ba mu iko da za mu yi saboda kiyama saboda kiyama za mu shiga cikin masu kiyama da kuma cikin masu nasara duniya da lahira. Muna da marasa lafiya da suka riga mu da gaskiya ko kuma Allah ya kuma ya sa mu kawai da imani sa Allah ya kawo mana cikin damar da ya nasarar wato cimma manufofi na alkhairi da kuma masu aiki na saboda girman Allah ne, saboda su ma su zama cikin wanda ba su domin aiki na ɓarna Allah bai so bai son mai ta'adi, bai son ta'adi, bai son mai yi. Kuma abincin mutum sai kan yi zo duniya ka rubuta ba sai ya ɓaci ba, sai an kama wani ko kuma ka ɗauke shi ka ya kuma za ka yi arzikin da ake yana Allah ya tanadar maka in dai ka tabbatar da Allah ya so.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Your sustenance in existence. Allah Ta'ala, because an appointed area, you can and that Allah will give some of which is your sustenance. Allah, this is the thing that if you are
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.